Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A hutun da muka tafi na rabin lokaci mun yi bayani akan cewa malam yanzu zai fara mana magana ne akan abin da ya shafi hukuncin tsarkin haila. Tsarkin haila da biki, wato jinin haifuwa, hukunce-hukuncensu suna da ɗan rikitarwa, yana buƙatan a mayar da hankali da kyau don fahimtansu. Malam Allah ya ji kansa ya ce, wa idha ra'atil mar'atul qassatal bayda, idan mace ta ga alqassatal bayda, farar ƙassa, ƙassa ɗin nan abu ne da ke kama da farar ƙasa da ake yin fenti da ita da malamai suke bayyanawa, da ke fitowa a ƙarshen haila. To malam ya ce idan mace ta ga wannan ruwan ya zo, ta taharat, to ta yi wanka domin hailanta ya yanke kenan. Wa kadhalika, malam ya ce hakanan za ta yi wanka idza ra'atil jufufa, idan ta ga bushewan kasanke, bushewan abin da ta sa a farjinta don jinin ya dinga zuba a kai. Idan ta gan shi a bushe babu jini a jikin shi, to wannan ya nuna ta samu tsarki. Ma da yake ta taharat makanaha, ta yi tsarki daga wannan lokacin, ta yi tsarki daga wannan gurin. Ra'atu ba'da yaumin aw yaumaini aw sa'a. Malam ya ce ta ga wannan jinin bayan kwana ɗaya ne sai ya yanke, au yaumaini, ko ta gan shi bayan kwana biyu ne sai ya yanke, au sa'a, ko kuma ma bayan kamar awa ɗaya sai ya yanke. Malam ya ce dai wajibi ne ta yi wanka ta yi sallah idan jinin ya yanke. Don haka malam a nan yana mana bayani ne akan abin da ya shafi mafi ƙarancin kwanakin haila. Sai yake nuna mana cewa kwanakin haila ba shi da mafi ƙaranci, kwanakin haila bai da mafi ƙaranci. Ma'ana ko da a ce tsurtuwa ɗaya jini ya yi daga nan bai ƙara zuwa ba, shi kenan za a ce mace ta yi haila, sai ta yi wanka ta yi sallah. Dalili ku akan wannan shine faɗin Allah da yake cewa wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha, suna tambayan ka game da haila ka ce shi kazanta ne. Sai malamai suka ce alhukumu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, hukunci na juyawa tare da dalilin da ya sa shi gurin samuwan shi ko gurin rasa shi. Tunda an samu haila to shi kenan dukkan hukuncin haila za mu tabbatar da shi. Idan kuma hukuncin haila, idan kuma ba a samu wannan jinin ba, shi kenan ba zancen hukuncin haila, shine huwa aza ɗin kenan. Don haka malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa thumma in awadaha damun, sannan idan wani jini ya ƙara dawo mata, aura'at sufratan, ko ta ga wani fatsi-fatsi, au kudratan, ko ta ga wani abu da ya ɗan jirkita haka, tarakatin sala, malam ya ce to ta bar sallah. Mace ce haila ya zo mata bayan awa ɗaya ko kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana huɗu, daga baya sai jini ya ƙara dawo mata, ba a ɗau wani lokaci ba, kamar bayan kwana uku kwana biyar sai wani haila, sai wani jini ya ƙara dawowa, ko kuma ta ga wani fatsi-fatsi haka yana ɗan zubo mata, ko wani ruwa haka. Kudura suka ce ruwa ne kamar wanda misalin ruwa da ake wanke nama, sai aka gani Haka dai sirkami. Malam ya ce ta bar yin sallah. Thumma idan qata'a, sannan idan wannan ginin ya yanke, igtasalat wa sallat, ta yi wanka ta yi sallah. Ya tabbata cikin hadisi, mata sukan aika wa sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, da wani abu ɗauke da auduga da suke sanyawa a farjinsu lokacin haila, da ke da ɗan fatsi-fatsi ko ɗan wani abu da ya ɗan canja kama. Suke tambayanta, yanzu wannan in mun ga wannan muna cikin haila koko za mu yi sallah babu komai? Sai tuna Aisha radiyallahu anha sai ta dinga ce musu, la ta'jalna hatta tarayanna al-qassata al-bayda. Kada ku yi gaggawa, ku dakata har sai kun ga al-qassata al-bayda, wato farar ƙasa, wacce ita ce take nuna cikin tsarki ga mace. Sannan an rawaito hadisi daga Abdullahi bin Abbas yake cewa, amma ma ra'atil addamal bahrani fa innaha la tusalli. Matukar mace tana ganin wani jini na zubo mata, to ba za ta yi sallah ba. Wa idza ra'at at-tuhura sa'atan faltaghtasil wal tusalli. Amma idan ta samu tsarki, babu wani abu da ke zubowa a jikinta, to ta yi wanka ta yi sallah. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa, walakin na zalika kullahu kadamin wahid. Wannan gaba ɗaya a matsayin jini ɗaya yake, fil iddati wal istibra, a gurin idda da kuma gurin istibra'i. Idda kamar da aka sani shine mace idan suka rabu da mijinta, mijinta ya sake ta, to idan tana haila wajibi ne ta yi haila sau uku, sannan ta halitta ga mazaje su aure ta, don a tabbatar ba wani ɗa a cikinta. Don a tabbatar ba wani ɗa a cikinta. Wannan shine idda. Ana yin idda ne jini uku ko kuma tsarki uku bisa ga saɓanin malamai. Wal istibra, istibra'i kuma shine idan mace ba ta yi aure ba ta yi zina, ba a kiran shi idda, shi ake kiransa istibra. A tabbata babu komai a mahaifanta, za ta saurara ta yi jini uku a tabbata ba wani abu a mahaifanta. Ko kuma baiwa da mai gidanta yana saduwa da ita, in zai sayar da ita, ita ma sai ta yi istibra. To shine ma da yake mana bayani, mace idan ta ga jini bayan kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 sai jinin ya yanke, daga baya kuma bayan kwana 3 4 sai ƙara dawowa, ma da yake dukkan hukuncin su hukuncin jini ɗaya ne a wannan guraren, gurin idda da istibra. Ya ce ba a lissafa jini na biyu ɗin nan a matsayin jini ne mai zaman kansa, ya ce hatta ya bu'uda ma bainar damaini, har sai abin da yake tsakanin jini biyun nan kwanakin ya kai misla thamaniyata ayyamin aw ashara, ya kai kwatankwacin kwana 8 ko kwatankwacin kwana 10. A lokacin ne mace take da damar, a lokacin ne mace take da damar a lissafa jininta na biyu ɗin nan akan cewa jini ne mai zaman kansa. Fa yakunu haidan mu'tabar, malam ce sai ya zama haila ne mai zaman kanshi. Wannan kaulin da malam ya faɗa, kauli biyu da ya faɗa, ko kwana 8 ko 10, dukansu kauluka ne masu rauni a malikiya. Kauli da ya fi inganci a malikiya shine dole tsakanin jini na farko zuwa jini na biyu sai an samu kwana 15, sannan na biyu yake zama haila mai zaman kanshi. Amma in bai kai haka ba, to jinin farko ɗin nan, jini na biyu ɗin nan za a haɗa shi da na farko ya zama jini ɗaya. Wannan shine mashhuri a malikiya, haka shi aka ambata a littattafai masu yawa. Duk wanda ya koma ga littattafan malikiya zai samu wannan. To malam ya ci gaba da mana bayani dai akan abin da ya shafi haila din. Yake cewa wa man tamada bi haddamu, wanda jini ya zarce mata, balagat kamsata ashara yawman, to.
To za ta kai kwana 15 tana sauraron shi. Daga nan kuma bayan kwana 15 idan bai tsaya ba, thumma hiya mustahadatun, daga nan ta zama mai jinin cuta kenan. Ta tatahharu, za ta yi wanka, wata sumu, za ta yi azumi, wata salli, za ta yi sallah, wa ya atiha zawjuha, mijinta kuma zai kusance ta. Wannan malamai sun ƙayyade matsalan nan da malam ya kawo da cewa idan ta zamanto wacce ta fara yin haila ce, wace karon farko kenan da fara yin hailanta, ita idan ta ga jini za ta saurare shi har tsawon kwana 15, inda wato idan bai yanke ba. Daga nan idan ya kai kwana 15 bai yanke ba, to jinin ta zama jinin cuta. Amma wacce ta saba yin haila, to suna rabuwa gida biyu. Ko ya zamanto tana da al'ada tabbatacce baya sabawa, duk lokacin da jininta ya zo kwana 3 yake misali, ko kuma kwana 10 yake misali, in dai baya sabawa, to duk ran da ya zarce kwanakin da yake yi za ta saurare shi ne kwana 3. Bayan kwana 3 nan shi kenan za ta yi wanka, ta yi sallah, ta aikata duk abin da ya halitta ta aikata. Jinin ya zama jinin cuta kenan. Amma sharaɗin ƙara kwana 3 idan ba zai wuce kwana 15 ba. Misali inda a ce mace tana jini kowane wata na kwana 13, wannan karon da ya zo sai ya ƙetare kwana 13, ya kai 14, ya kai 15, ya kai 16, to daga ya kai 15 in ta ƙara kwana 2 sai ta tsaya ta yi wanka ta kama yin sallah, ya zama jinin cuta kenan. Amma inda a ce tana yin kwana 8 ne duk wata, yanzu da ya zo sai ya wuce 8 ɗin, ya wuce ya kai 9, 10, 11, to shi kenan in ta kai 11 shi kenan sai ta yi wanka ta yi sallah ta aika duk abin da ake aikatawa. Kaso na farko kenan. Kaso na biyu, wata jininta yake sabawa. Wata jininta yake sabawa ita kuma za ta saurari hailan ne mafi yawan kwanaki da take yi. Muƙaddara wani watan takan yi kwana 5, wani watan kwana 7, wani watan kwana 10. Yau da ya zo ya wuce 5, ya wuce 7 ɗin, ya wuce 10, to sai a ce ta ƙara kwana 3 akan wannan 10 ɗin. Matuƙar in ta ƙara 3 ba zai wuce kwana 15 ba. Daga nan kuma ta zama mai jinin cuta. Wannan shine bayani a taƙaice akan abin da ya shafi wacce jini ya zarce da ita. Malam ya ce wa idan qata damun nufasa, idan jinin biki ya yanke, wa in kanat qurbal wilada, ko da kusa da haifuwa ne, ko da bayan haifuwa ne da kwana ɗaya ko ƙasa da kwana ɗaya, malam ya ce igtasalat wa sallat, to ta yi wanka ta yi sallah. Wa in tamada biha damu, ita ma idan jinin ya zarce da ita ya ci gaba da zubowa, malam ya ce jalasat 60 laila, to ta zauna tsawon kwana 60, thumma tasalat, sannan sai ta yi wanka. Wa kanar mustahada, ta zama mai jinin cuta kenan idan bai yanke ba daga kwana 60. Tusalli wa tasum wa tuta, za ta yi sallah, za ta yi azumi, za a take ta. Wannan mai jinin cuta kasancewar za ta yi kwana 60, wannan ƙauli ne da Imamu Malik yake faɗa da farko, daga baya sai ya janye yake cewa a tambaye mata. Amma sahabban shi, ma'ana wato almajiran shi, suka ɗauki ƙaulin da yake cewa kwana 60 ne suka riƙe, tare da cewa ya tabbata daga gurin sahabbai suna cewa kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas yake cewa annufasa'u tantaziru nahwa min 40 yawman, ya ce mai biki za ta zauna tsawon kwana 40 ne. To don haka malamai suka ce kwana 40 ɗin nan shine mafi yawan kwanakin biki. Wannan shine zance mafi inganci, sama da 60. Ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Muwatta, wato Abu Umar Yusuf Ibn Abdulbarr, ya yi wa Muwatta sharhi guda biyu, al-Istidhkar da at-Tamhid.
Yake cewa walaysa fi mas'alati aktharin nufasa mawdi'un lil ittiba' wala wat taqlid illa man qala bil 40. Yake cewa a mas'alan mafi yawan kwanakin biki babu wani kauli da za a yi wani biyayya ko a yi wa wani takalidanci in ba faɗin wanda yake kwana 40 ba. Yake fa innahum ashabu rasulillah, fa innahum ashabu rasulillah, saboda waɗanda suka ce mafi yawan kwanakin biki shine kwana 40, ya ce su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala mukhalifa lahum minhum, ba a samu wani kuma daga cikin sahabbai ya saba ba. La'anna ijma'a as-sahaba hujja, saboda ya ce ijma'in sahabbai hujja ne alaman ba'dahum akan dukkan waɗanda suke bayan su. Wan nafsu, ya ce kuma rai taskunu ilaihim, tana nutsuwa kan abin da suka faɗa. Fa aina al-mahrabu anhum duna sunna wala asl, ya ce ya za a yi mu kauce maganan su, mu gudu mu bar maganan su ba tare da wani asali a addini ba ko wata sunnar da ta tabbata ba. Don haka zance mafi inganci, mafi yawan kwanakin tsarki shine wato mafi yawan kwanakin biki shine kwana 40. Kuma ko a al'adance ma, a ɗabi'ance a yanzu haka galibi mata ba su wuce wannan kwana 40 ɗin ba, ba su cika wuce kwana 40 ɗin ba. Idan kuma mace jinin ya yanke kafin kwana 40, kamar yadda aka bayyana, za ta yi wanka ta yi sallah, mijinta ya zakiye mata. Wannan kuma abin ya tabbata a cikin hadisi, sahabbai sun faɗa, wato ya tabbata daga sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbas yake cewa wato ba laifi mutum zai iya zakkewa matar shi idan tana cikin jinin cuta, ma'ana idan jini bai yanke ba ya wuce har kwanakin da yake yi, ya halitta mijinta ya zakke mata. Ma'ana wannan ina ambatan dalili ne akan faɗin malam da yake cewa summa hiya mustahaba a gurin haila. Hakanan a nan yake summa tasalar wa kana mustahaba tusalli wa tasu wa tuta. Wannan malam ya ambata mana abin da ya shafi hukuncin jinin haila da na biki. Akwai gaba mai muhimmanci da malam bai ambata ba wanda ya kamata mu ambace shi a nan saboda fa'idar ta cika. Jinin haila da biki akwai abin da suke hanawa. Su menene abubuwan nan da idan mace tana tare da shi baya halitta? Abu na farko dai, bai halitta ba ta yi sallah, bai halitta ba ta yi azumi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi Aisha radiyallahu anha take cewa sun kasance ana umartan su da su rama azumi, amma ba a umartan su su rama sallah. Don haka mai jinin haila ba ta sallah, ba ta yin sallah, sannan ba ta azumi. Abu na uku, ba ta shiga masallaci ta zauna, bai halitta ba, saboda mai janaba ma an hana shiga masallaci, wanda kuma haila yana hana abubuwa sama da yadda janaba yake hanawa. Abu na huɗu, bai halitta ba ta yi ɗawafi. Mai haila ba ta yin ɗawafi, saboda manzo sallama ya ce wa Aisha a lokacin da aka zo hajjin bankwana da suka isa Makka, jinin al'adanta ya zo, manzo sallama yake cewa if'ali kullama yaf'alu al-hajj ghayra Allah tatufi bil bait, ki aikata dukkan abin da mahajjaci yake yi, amma ba za ki dawafi ba a ɗakin Ka'aba kenan. Sannan jinin haila yana hana mutum ya saru da matar shi. Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku ƙaurace wa mata yayin jinin haila. Tare da cewa ƙaurace wannan Yahudawa su a lokacinsu suna ƙaurace mace ko a ɗaki ɗaya ba sa kwanciya da ita, ko a shimfiɗa, balle a shimfiɗa ɗaya. Amma musulunci ya tabbatar da cewa mutum ya halitta ma ya yi wasa da wani ɓangaren jikin matar shi idan tana jinin haila. Manzar sallama yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata duk abin da kuke so da mai haila banda saduwa, shine kawai bai halitta ba. Sannan idan mace tana cikin jinin haila bai halitta mijinta ya sake ta ba, saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar da manzo sallama yake aka mishi bayani kan cewa ya saki matar shi tana jinin haila.
Manzo sallama yake faɗa wa Umar radiyallahu anhu ya umarci Abdullahi maza maza ya mayar da matar shi har sai ta yi tsarki, sannan haila ya ƙara zuwan mata, ta ƙara yin tsarki, sannan in yana so ya sake ta, in yana so ya riƙe ta. Wannan a taƙaice kenan akan abin da haila yake hanawa, kuma wannan shine ƙarshen babin abin da yake wajabta wanka da alola. Don haka za mu dakata a nan saboda ƙarewar lokaci. Insha Allah darasi na gaba za mu tashi akan babi da yake magana akan tsarkin guri, babu taharatul ma'i wa thawbi wal buqa wa ma yujzi'u min al-libasi fi salah. Don haka zuwa wannan lokaci nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل.